Bismillahirrahmanirrahim. Idon Naira, babi na 17. Ta koma kamar ba uwar 'yan matan da suka fara girma ba a gabanta. Ta rufe idonta ba ta jin komai, ba ta gane kowane yare sai na Naira. Shi kansa Lulu ba ka gane sa, don kuwa ya koma hamshaƙin ɗan daudunsa mai hulɗa da manya. Don kuwa shi ne asalin wanda yake kutsawa ya shiga ya fita, ya samo masu rumbun Nairar da Zainab ke aurewa. Babbar ƙaunar da ke tsakaninsu da karuwai ba ya sauyawa, tana nan. Don haka gida gare su na musamman da suke ba wa karuwan da ba su da mafita gurin zama, wasu kuma su ne suke zama gatansu. Ire-iren waɗannan karuwancin bai gama shigarsu ba kenan. Rayuwarsu a Lagos da gwagwarmaya da wahala suka kai matsayin da suke a yanzu. Mutane babu ruwansu da wahalarka, da zufanka, da gwagwarmayarka, da dararrakun baƙin cikinka. Amma daga ranar da aka gano kuskure ɗaya a tare da kai za a fassara ka, za a bi ka da zantukan gaskiya da saɓaninsu. Hakan za a bi ka da tsinuwa da kalamai makamantansu. Daga ranar da aka haifi Siddi ta gano hakan, kuma ta ji hakan daga gurin 'yar uwarta, jininta. Don haka duk abin da duniya za ta kira ta da shi ko kuma ake kiranta da shi, ba ta damuwa. Saboda ko ta ce a'a babu mai shaidarta. Kowa yana aikata kalar nasa laifi ko saɓo tsakaninsa da Ubangijinsa ne, don haka ita ma wannan shi ne nata laifin. Ta zaɓi aurarrakin da take yi ne a kan karuwanci, wanda mutane suka kasa raba su da karuwancin, saboda abin da take yin ɗin karuwan ma suna son samun damar yi, amma ba su samu ba, don ba su da kamar Hajiya Lulu, wanda shi ne sanin manyan gwamnati na gida da na waje. 'Ya'yanta tuni aka yi musu tambari da sunan shegu, ba su da uba, don babu wadda aka san ubanta a cikinsu. Ta ji ta gani ta kuma ɗauka. Sai dai kuma Nairar tana sake zaunuwa ana mantawa da 'ya'yanta shegu ne, kamar yadda ake faɗa. Ta ba da wa yaranta gata da jin daɗin da duk wani mai uwa da uba zai nema. Rayuwar 'ya'yan hutu da gata suke yi tare da abin da ransu yake so, saboda mahaifiyarsu da yayan mahaifiyar tasu, Hajiya Lulu, sun tsaya musu, yanda ransu yake so. Karuwai mutanensu ne, har yanzu akwai amana tsakaninsu da su, don kuwa su ne mutanen da suka karɓe ta a lokacin da ba ta da kowa, ba ta da komai, ba ta da gurin zuwa. Allah shi ne gatanta kuma shi ne ya ƙaddara yankewar wahalarta a cikinsu. Don haka duk inda suke ba ta ƙyamar su, tana musu kallon nata, shi ya sa ta zama tamkar uwar karuwai a garin Lagos. Ita da Lulu sun tsaya musu sun zama gatansu. Babbar ƙungiyar karuwai mai zaman kanta ake da a garin mai sunanta. Lafiyayyun tsayayyun manyan mata da 'yan mata ne da suka san su suka amsa sunayen mata, kuma suke da manyan connections a ƙungiyar. A garin duk wata babbar mai zaman kanta 'yar Arewa, har ma da ba 'yan Arewa ba, a ƙungiya suke. Duk da kowacce tana da gidan kanta da ikon kanta, amma suna tsayawa junansu. Idon Naira ta tsaya musu, ta san manya, ta yi auren manya, tana hulɗa sosai da su. Don haka duk wanda yake ƙarƙashinta ba ya wulaƙantuwa a hannun hukuma, saboda wannan wani ciwo ne da ke ranta, da ba za ta so kowacce mace ta wulaƙanta a hannun hukuma ba, saboda ta shiga ta ci ɗaci da ciwon hakan, kuma har abada ba zai fita ranta ba. Duk arzikin da suka yi ba su taɓa raba gida ba da ɗan uwanta, rabin jikinta Lulu, sai dai kowa da babban sashinsa, amma tare suke zama dining gabaki ɗayansu cin abinci, kamar familin da suke cikin farin ciki. Babban quality ɗin da suke da shi a rayuwarsu shi ne, suna tsananin so da ƙaunar juna tare da tattala juna. Wannan ɗin ita ce ta tsaya ta saka musu wannan aƙidar, saboda har abada ba za ta so 'ya'yanta su ɗanɗani kowane ɓangare na rayuwar da ta ɗanɗana ba. A yanzu da take Hajiya Zainab Idon Naira, bayan ita da Lulu babu wanda ya taɓa sanin ba ita ce ta haife su ba. Haka daga Amal har Siddi ba su san ba uwa ɗaya uba ɗaya suke ba, kamar yadda babu wanda ya san da Idon Naira ɗin da Lulu ba uwa ɗaya uba ɗaya suke ba. Idon Naira shi ne kamar family name ɗinsu, ko kuma a ce surname ɗinsu, saboda kaf ɗinsu da Idon Naira suke amfani a komai nasu idan aka cire Amal, da ita kaɗai ce take da ƙarin sunan Sanda a cikin nata sunan. Passport, credentials da komai nasu, surname ɗinsu shi ne Idon Naira, da wannan sunan duniya ta san su.
Ta san arzikinsu, ta san su ɗin asalin hamshaƙan uwayen karuwai ne, masu zaman kansu ne. Yawanci tafiye-tafiyenta ƙasashe da 'ya'yanta take yi. Duk da karatu suke yi amma 'ya'yanta su ne sanyin idaniyarta. Ba ta cika tafiya ba tare da su ba. Hajiya Zainab Idon Naira a yanzu hamshaƙiyar kanta ce, da take da abin kanta, ta ci ta tada wuya a jin daɗi da arziki. Ba kuma wai an daina abin da aka saba ɗin ba ne, sai dai a ji da komai ke ƙarawa da girma. Kyakkyawa ce duk da zamanta babbar mace, amma har lokacin fes take ƙyam, kamar babbar yayarsu Amal, ba mahaifiyarsu ba, don haka take zuba lokacinta a cikin manyan mutane. Baya-bayan nan wani hamshaƙin Balaraben Sudan ta aura, shi nasu auren ya daɗe tunda ta yi shekara 2 a Kuwait a zaune kafin suka rabu, inda arzikin da ta samu a gun sa ya kera na kodayaushe, take gabaki ɗaya ta gama miƙawa ta wuce sanin wasu ma daga cikin manyan mutanen da suka san ta. Babban abin da yake ƙara kusancinta da manyan hamshaƙan masu dala shi ne, duka manyan matan da suke tare da su a ƙarƙashinta suke. Ita ce take toshe duk wata hanyar da za a san suna neman mata, saboda kada mutuncinsu ya zube. Ita ce sirrinsu na ɓoyewa ko toshe musu duk wata matsalar da za ta taso da ta danganci ɓacin suna. Haka kuma ita ma ba ta barin ana cin zarafi ko tozarta duk wata macen, don ana mata kallon karuwa. Don haka sai take da connection ta ko'ina da matsala za ta ɓullo. 'Ya'yanta sun girma sun zama 'yan mata masu tsananin farin jini ga manyan mutane, saboda kyau da ajinsu, tare da gatan da suke da shi ko'ina. Saboda ita ma ta zama babbar mace mai arziki, kusan da dama wasu na yi wa 'ya'yansu sha'awarsu, wasu kuma kansu, kuma ba wai ƙananan mutane ba manyan masu naira a hannu. Tana da kyakkyawan buri a kan 'ya'yanta, don haka ba ta taɓa sha'awar aurar da su don kuɗi ba, tunda kuɗin ba matsalarta ba ne akwai su ba adadi. So take 'ya'yan nata su tsayu a karatunsu su tsaya wa kansu, kafin auren ya biyo baya. Duk da hakan ba ta jin za ta aurar da 'ya'yanta inda ba a gane yaren Naira. 'Ya'yanta insha Allah tana musu fatan rayuwar arziki da 'ya'yansu ma. Zuri'arta gabaki ɗaya a yanzu ba ta fatar ta yi talauci, don haka take da buri da fata a kan 'ya'yanta, tare da gatan Allah bless a cika mata wannan burin. Daga Amal har Siddi sun san ba su da uba, idan ma suna da shi to ba su taɓa tambaya ba, saboda Umman ba ta ba da fuska ba. Haka ma sun bar kowane irin sirrin mominsu ta ɓoye a kan asalinsu da ba ta taɓa faɗa ba. Uwarsu da 'ya'yan uwar tasu sun tsaya musu a komai, don haka ba su da wata damuwar don an ce ba su da uba, to bai dame su ba, saboda suna taka duk rayuwar da suke so, wanda masu uban ma ba sa takawa. Lulu idon Naira, a hakan Zainab idon Naira ta takura masa ya yi auren da bai yi niyya ba, saboda wata 'yar tsohon ɗaya daga cikin mazanta ta maƙale tana son Lulun. Mahaifinta mai kuɗin gaske ne kuma ita ce kaɗai 'yarsa da yake da, amma ta nace Lulun take so duk da ya kusan haihuwarta. Su kuma duk inda yaren Naira yake suna ganewa, don haka idon Naira ta amincewa aurenta wanda aka zubar da dukiya, aka kuma kafa tarihin da ya ƙara ɗaukaka sunan familin idon Naira. Shigowar Farida Jarma familin nasu ya sa suka zama kamar famili ɗaya da mahaifin nata, tsohon sanato, don haka sai suka sake bajewa musamman ita ma Farida, kamar su ɗin take. Wayayyiyar kanta ce, kanta a sake yake sosai. Dukkaninsu a ƙatoton babban gidansu da ke Ikeja GRA suke zaune, don sun saba ba sa rabuwa. Zuwan Farida cikinsu ita ma a hankali aƙidarsu da halinsu na tsananin ƙaunar juna ya shige ta, sai ita ma ta sake zama cikakkiyar Idon Naira Family. Amal idon Naira, halayenta sun bambanta da na 'yar uwarta Siddi idon Naira. Amal ba ta ɗauko halayen mahaifiyarta ko mahaifinta ba, saboda ita matashiyar budurwa ce mara ɗaukar raini ko kaɗan, shi ya sa ba ta hulɗa da mutane sosai. Ba ta shiga sabgar da ba ta shafe ta ba, saboda ba ta ɗaukar rainin kowa. Tana da wani irin kyau da kyan jiki mai ɗaukar hankali, saboda hasken fatarta da hutu da jin daɗi, tare da zaunawar Naira suka nuna a ko'ina tare da ita. Ita mace ce mai ado da gayu, duk da ba ta kwalliya, amma komai nata a tsari da burgewa, tare da wayewa yake tafiya, irin asalin 'ya'yan gata masu abin duniya.
Amal idon Naira ba ta da ra'ayi ko sha'awar soyayya ko aure da wuri, saboda boko da wayewar da suka yi ta shige ta sosai. Haka ma ba ta shakkar faɗa wa duk wanda ya taka ta magana. Akwai manyan mutane masu kuɗi da suke buɗe wa Hajiya Zainab bakin aljihun Naira, saboda sha'awar auren 'ya'yanta, musamman Amal da ita ce Allah ya sa ba ta da ra'ayin auren yanzu, kuma auren ma da waɗanda suka kusan haihuwarta. A ra'ayinta ba ta taɓa sha'awar auren mai mata ko wanda ya kusan haihuwarta ko kuma ya haife ta. A taƙaice idan za ta yi tana da ra'ayin sabon jini ne irinta ko tsaranta ma, wannan shi ne ra'ayinta da kowa ya san ta da shi. Dukkanin halayenta na rashin ɗaukar raini da faɗar magana ba tsoro, kusan halayen Lulu ne ta ɗauko, kamar shi ɗin jininta ne da gaske. Siddi idon Naira kuwa ta kasance complete opposite ɗin Amal, saboda ita ta yo gadon mahaifiyarsu ne na ra'ayin auren masu kuɗin duniya idan sun kai nawa. Ba ta taɓa sha'awar auren saurayi ko wanda bai isa haihuwarta ba. Ita ma kyakkyawa ce sosai, ga shi ta fi Amal ɗin cika sosai saboda yanayin jiki da ta fi Amal. Tata wayewar da gayun na kwalliya da ƙyale-ƙyale ne, haka ma ita ba ta yi faɗan Amal ba. Tana hulɗa da mutane 'ya'yan manya waɗanda suke daidai matsayinsu, musamman da yake ta fi Amal ɗin yawo, duk da Amal ɗin ma ba baya ba gurin yawo da zuba rayuwa. Siddin tun suna jami'a 200 level ta nace wa aure za ta yi, saboda wani gawurtaccen tsohon ambasado da ya nemi aurenta a gun Hajiya Zainab. Kuɗi yake sakarwa familin kamar bai san zafinsu ba, kuɗi kuma ba ƙanana ba. Kai tsaye Siddi ta nace wa mominsu a kan aurensu dole, aka samu da ƙyar ta kai 300 level aka yi auren, wanda shi ma aka ci uwar Naira ta watsar da karatun ta bi mijinta suka yi ƙasar waje. Auren Siddi ya sa Amal komawa kamar ita kaɗai ce 'yar idon Naira, tunda ta koma ita kaɗai ce 'ya a familin, sai Anty Farida da Allah ya yi Uncle Lulunsu zai haihu. Amal lokacin da take bugu da ƙyar yanda ya kamata, saboda irin motocin da take hawa da suturar da take sakawa duka masu tsada ne. Komai nata na musamman ne a rayuwarta, a tsari take komai nata. Suna ta yi sosai kamar yadda mahaifiyarta ta yi. Suna ne da ake fassara shi da sun yi sa ne saboda suna tare da manya, su ɗin 'ya'yan uwar karuwai ne, su ɗin idon Naira ne. Babu abin da suka fi ganewa fiye da Naira. Duk dukiyar da suka tara ba ta isar su, kullum ƙari suke nema. Auren mahaifiyarsu ba ya ƙirguwa kamar yadda na 'yar uwarta Siddi ya fara ƙirguwa, don kuwa ta rabu da mijinta ta sake auren wani wanda ya ci ubansu a maiƙo. Dukkaninsu duk waɗannan maganganun da ake bin su da su bai taɓa damun su ba, saboda sun san ɗaukakarsu ce da sunan da suka yi a duniya ya zo da hakan, shi ya sa suke zuba rayuwarsu yadda suke so, su taka yadda suke so, babu wanda ya isa ya tanka musu. Zainab da Lulu sun yi rayuwar garari da ƙunci a garin Legas kafin zuwansu nan da suke yanzu. Sun yi kwanan bola, sun yi na gangayen gida, sun yi na shaguna, sun yi na ƙarƙashin gada. Sun yi yawo a garin Legas da 'ya'ya goye a bayansu, shi Amal ita Siddi. Har kamensu an taɓa yi amma ba a taimake su ba. Sun yi kuka a tare, sun yi bacci, sun yi a farke. Arzikinsu ba a lokaci ɗaya suka yi sa ba. Shekaru suka ɗebo masu nauyi da wahala da ƙunci masu yawa kafin suka yi sa. Don haka ba su da ɗaukar rainin da zai sa a iya tozarta su a dare ɗaya ko rana ɗaya. Komai nasu da yardar Allah sun yi gaba. Ranakun kuka da damuwa tuni suka shuɗe musu. Kuma ga shi komai ya wuce yanzu. Don haka babu wani malami da zai kira su ya yi musu wa'azi kai tsaye su fahimce sa. Saboda malaman ne yanzu suke ta kutsen rayuwarta suna ƙoƙarin dawo da ita hanya. Don girmamar da bariki ta yi ta 'ya'yan Musulmai Hausawa a ƙarƙashinta. Lamarin yana ta ci wa manyan malaman addini da ke can tuwo a ƙwarya. An yi kamen, an yi nasihar, an yi barazana amma babu sauƙi ko nasara, saboda hukumar da ke tare da manya, manyan kuma tare suke da Hajiya Zainab ɗin. Don haka suke ta ƙoƙarin ganin ta inda za su ɓullo wa lamarin.
Don Hajiya Zainab Idon Naira ɗin ko da suke malamai ba ta gane yaren nasu, tunda ba su da nairar da za ta buɗe kanta ta fahimce su. Ta ɓangaren mata da karuwai da ake magana kuwa, bayan maganar Hajiya Zainab ɗin su kansu ba sa gane komai, duk da kusan karuwai da matan set-set ne, wasu duk ta aurar da su ga manyan mutane. Suna can suna rayuwar aurensu hankali kwance, cikin aminci, shi ya sa dai ko ta ina tana da connection ɗinta yadda take so. Wannan shi ne asalin wace ce Hajiya Zainab Idon Naira da ahalinta da take so da ƙauna fiye da komai da ta mallaka, wato 'yarta jininta Amal Idon Naira, da 'yarta ɗaya Siddi Idon Naira, sai ɗan uwanta rabin jikinta Lulu Idon Naira, da matarsa Farida Jarma Idon Naira, da sabon farin cikin gidan da aka haifo Fahad Idon Naira. Amal Idon Naira a yanzu da take cikin cikakken lokacinta, kaf familin Idon Nairan ta fi suna, saboda irin yadda take rayuwarta a yanda take so a yanda ta yi ra'ayi. Kuma a yanzu da ita kaɗai ce budurwa a gun Momin, kusan duka abokan hulɗarta manya Naira Amal ɗin da suke ta saƙon aura, shi ya sa kowa ke sakar wa Hajiya Zainab ɗin kuɗi. Uncle Lulu ma ta nasa ɓangaren akwai masu son auren nata, amma duka Amal ɗin ba ta da ra'ayin auren a yanzu. Su kuma su Hajiya Zainab ba sa takura wa 'ya'yan nasu ko kaɗan, shi ya sa ba ta takura ta ba, shi ma Uncle Lulu ɗin bai takura mata ɗin ba, su ma masu son auren nata ba su takura ɗin ba, saboda ba abu ne na gaggawa ko ɗaga hankali ba, tun da daman karatu take yi, don haka ko a jikinsu. Kuɗaɗen da suke sakarwa Hajiya Zainab ɗin da Lulu Idon Naira. Siddi a Abuja take da aure, amma kusan duk bayan wata 2 tana hanyar Lagos, cikin jirgi. Idan ta zo ma takan yi sati 2, 3 ko ma fiye a gida suna hutawarsu, saboda mijin nata na da mata kowacce da gidanta, ita tana Maitama ɗayar matar tana Gwarinpa. Aure ne babu takurawa suke yi, irin na masu kuɗi da 'ya'yan masu kuɗin. Ba ta wani zama saboda ba ta da kowa Abujan, sai mijin da danginsa waɗanda su ma kusan hakan suke ba sa wani zama, don haka take hanyar Lagos kusan koyaushe.
To mata, kuna magana da Hajiya Mira mai kayan mata. Don Allah don Annabi mata, na zo muku da wani magani. Ina macen da ba ta da kwanciyar hankali take cikin matsala a cikin gidan aurenta. Ina macen da ta zama bora kishiya ta hana ta zaman lafiya ita da mijinta. Ina macen da dangin miji suka hana ta kwanciyar hankali da ita da mijinta. Wannan maganin da kuke gani, rantsatsen magani ne mai cike da sirrika na mallaka iri daban-daban. Don Allah don Annabi, ban yarda mace da ta san tana zaman lafiya da mijinta ta yi amfani da wannan maganin ba. Wannan maganin an kawo shi ne domin mace da take cikin matsala take fuskantar barazana a cikin gidan aurenta. Wannan maganin na matan da suka rasa gane kan mazajensu ne, ko kuma matan da mazajensu suke neman matan waje. Don Allah idan har kin san kina fuskantar wata matsala a gidan aurenki, ki jarraba wannan maganin. Wannan mallaka da kuke gani, mallaka ce mai sirinji. Ba a sa ta da hannu, ba a sa ta da hannu, da sirinji ake matsa ta. Ko kuma ki zuba ta a leda ki matsa a gabanki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan mallakar, in ba ku ƙaramin misali, mallaka ce da take da mahaɗi iri daban-daban. Duk macen da ta yi amfani da wannan mallakar ta cutar da mijinta, ban yafe mata ba. Domin muna kawo muku wannan mallakokin ne domin ku samu waraka da samun kwanciyar hankali a gidajen aurenku. Ba don cuta ko kuma zamba ba. Ina macen da namiji ya cuce ta, ya kuma yaudare ta, ya sadu da ita kuma ya ƙi aurenta. To don Allah ta yi amfani da wannan mallakar mai sirinjin ta matsa a gabanta, ta haɗu da shi sau ɗaya kawai cak, daga ranar kuma ta yi blocking ɗinsa ta kashe wayarta in ta ga dama ta bar garin. Babu zaune, babu tsaye, babu kwanciyar hankali sai ya nemo ki kuma sannan sai ya aure ki. To haka zalika mace da take cikin tashin hankali, take da baƙar kishiya, take da dangin miji wanda suka tsangwame ta. Don Allah ta yi amfani da wannan mallakar sirinjin. Kuma wannan mallakar mai sirinjin ba wai mallaka ce wanda idan kika yi amfani da ita sau ɗaya tak shikenan ta gama aikinta. Mallaka ce da sai ta yi shekara 10 a jikinki kuma ba ta da makari. Sai dai idan ke kika karya abinki ta hanyar yi wa mijinki wulaƙanci ko kuma bin hanyar da bata dace ba.
Shi yasa na ce muku wannan mallakar sirinjin na wanda suke cikin tashin hankali ne, masu baƙar kishiya, annamimai wanda suke hana su zaman lafiya da mazajensu. Idan har ƙauna, nuna kulawa, ki zama matar so kuma mowa a wajen mijinki, to ki yi amfani da wannan mallakar sirinjin domin ita ce kankat. Wasu sirrikan ma ba za su faɗi a nan ba. Sannan kuma ita wannan mallakar sirinjin ba a samunta a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samunta. Ga masu buƙatar wannan mallakar sirinjin, za su iya tuntuɓa ta ta nambar wayata, wato 081 42 80 0199, 081 42 80 0199, ko kuma 070 68 55 80 96, wato 070 68 55 80 96. Ga mutanen Saudiya za ku iya samun wannan mallakar a kan wannan nambar 0597 34 38 49, wato 0597 34 38 49. Ga mutanen America, Germany, US da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba, za su yi mana magana ta WhatsApp a kan wannan nambar 081 42 80 0199.